Bukin ƙarin girma ga jami'an hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar Zamfara har su 77 ya faru ne bayan samun nasarar kammala jarabawar ƙarin girma da suka yi kwana-kwanan nan. Daga cikin waɗanda aka ƙara ma girman sun haɗa da manyan jami'an hukumar har su 38 da suka ƙunshi na'ibban kwamanda da manyan sufritandan da sufritandan da na'ibban sufritandan da mataimakin sufritanda na ɗaya da na biyu. Sauran su ne ƙananan jami'ai har su 39 da suka ƙunshi inspector da mataimakin inspector da dai sauransu. Kwamandan hukumar na jiha, Sani Mustapha, ya kira ga sabbin waɗanda aka ƙara ma girman da su ci gaba da nuna ƙwarewa da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu.
Da su jajirce, su tabbatar da cewa wannan ƙarin girman da an kai musu an yi shi ne saboda ƙarawa musu gwiwa.
Wasu daga cikin waɗanda aka ƙara ma girman sun nuna godiyarsu bisa ci gaban.
Lokacin da Allah ba ƙara girma, to lallai ka samu wani ƙalubale na cewa ɗawainiya ta ƙaru.
Wanga ƙarin girma da muka samu, za mu yi abin da muka iyawa don tabbatar da cewa rundunar hukumar ba da tsaro da kariya ga farar hula ta Najeriya mun kai ta gaba.
Ina jin farin ciki sosai da Allah ya nuna mana wannan rana da muka samu promotion a cikin wannan aiki da muke yi.
Muna nan akan shiri insha Allahu na jajircewa akan wannan mukami da Allah ya ba.
Ana sa ran wannan ƙarin girman zai ƙara masu ƙwarin gwiwa wajen inganta ayyukan hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense a jihar Zamfara. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.